Su. Shin waɗanne irin ruwa ne waɗanda najasa don ta zuba cikinsu ba za ta iya canza su ba? A Musulunci waɗanne irin ruwa ne? To ga bayanan da malamai suka yi na mazhabobi daban-daban akan kashi-kashin waɗannan ruwa. Akwai maganganu shahararru guda uku. Magana ta farko shine, wato akwai wani bayani da yake da muhimmanci mu riƙe a daidai wannan gaba. Wato a mazhaban Malikiya suka ce ruwa sun kasu kaso uku. Sun kasu kaso nawa? Uku. Akwai ruwan da ake cewa wato ruwa mai tsarki, alma'u ɗahiru kenan. Na biyu, akwai ruwan da ake cewa mai tsarki mai tsarkakewa, wato mutulak kenan. Na uku, akwai ruwan da suke cewa, wato ake cewa ruwa mai najasa. Wanne ne ruwa mai tsarki ko mai tsarkakewa? Matakin farko shine ruwan da yadda ya fito daga inda ya fito bai haɗu da komai ba, ba abin da ya haɗu da shi ya canza shi, ko daga sama ko daga ƙasa. Hujja kuma akan wannan, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Suka ce Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, haƙiƙa mun saukar da ruwa daga sama, in ji Allah, ɗahuran, masu tsarki. To shine malam ya ce masu tsarkin nan duk ɗaya ne, ya zamana daga sama suka sauko ko kuma daga ƙasa ne suka ɓuɓɓugo, wato na tafki ko rafi ko gulbi ko teku ko wani abu da ya kama da shi. Wannan shine ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ruwa na biyu shine ruwan da wato yake mai tsarki ne amma baya tsarkakewa. Ma'ana wato wancan ruwan ne na asali mai tsarki mai tsarkakewa, amma sai haɗu da wani abu wanda ya canza shi, kamar ƙila shuga ya zuba ciki, ko zuma, ko gumba, ko wani ɗigo na fitsari, ko wani abu da ya kama da shi. To zai tashi daga mai tsarkakewa ya koma mai tsarki ga karan kansa. Za a yi amfani da shi na aikin yau da kullum, ƙila wankin tufafi, ko kuma in suga ne ko zuma, a yi amfani da shi a dama kunu ko wani abu da ya kama da shi. Ban sani ba ko an fahimci bambancin. Wato ya zama ruwa mai tsarki kenan ga kansa. Ruwa na uku mai tsarka abin nan mai najasa, shi kuma suka ce shine ruwan da wato najasa ta zuba a cikinsa, kuma najasan nan ta canza kalar ruwan, ko ta canza ɗanɗano ruwan, ko ta canza ƙanshin ruwan. To wannan ruwan ya zama najasa, ba a aiki da shi na al'ada, na aikin yau da kullum, wanki da sha da sauransu. Haka zalika kuma ba a aiki da shi wajen yin arwalla ko wankan tsarki. Wannan shine kashi-kashin ruwa guda uku a wajen malaman Malikiya. To amma akwai wani abu da ya kamata mu lura da shi. Wannan gabar da aka ce wato idan ruwa sun kasance 'yan kaɗan ne, najasa ma 'yan kaɗan ce, sai malam ya ambaci hukuncinsu. Shin waɗanne irin ruwa ne waɗanda najasa don ta zuba cikinsu ba za ta iya canza su ba? A Musulunci waɗanne irin ruwa ne? To ga bayanan da malamai suka yi na mazhabobi daban-daban akan kashi-kashin waɗannan ruwa. Akwai maganganu shahararru guda uku. Magana ta farko shine wato cewa idan ruwan yawansa ya kai idan aka taɓa farkonsa ƙarshensa ba zai kaɗa ba, to wannan ruwan ko da najasa ta zuba cikinsa ba za ta mai da shi najasa ba ta yadda ba za a yi amfani da shi ba. Ba sani ba ko an gane misalin. Yawan ruwan ya kai da za ka jijjiga nan gefen ga, to ƙarshensa ba zai san ma kayi ba. An fahimci misalin? Kamar ƙila ruwan gulbi ko ruwan tafki ko wani abu da ya kama da shi. Wannan shi ne kashin ruwa na farko wanda dan najasa ta zuba a ciki ba zai cutar da shi ba. Don haka dan an yi kashi ko fitsari cikin irin waɗannan ruwa duk ba zai lalata ruwan ba. Kashi na biyu na ruwa shine wato idan ruwan sun kai yawansu ya kai Manya-manyan randuna guda biyu, kamar yadda hadisi ya tabbata ingantacce a cikin Sahihu Jami', wato hadisi na 416, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza balagha al-ma'u qullataini, idan ruwa yawan su ya kai manya-manyan randuna guda biyu, lam yahmilil khabatha, to ba sa ɗaukar najasa, ba wani najasa ko ƙazanta da zai fada cikin su ya lalata ruwan. To sai suka ce idan yawan ruwan ya kai yawan manya, ya cika manya-manyan randuna guda biyu, to dan najasa ta zuba ciki, ta ɗiga ciki, ba ta najastar da ruwan a ce ba za a yi amfani da su ba. Wannan shine kaso na nawa? Kaso na biyu. Sai kaso na uku na ƙarshe shine malaman Zahiriya. Malaman Zahiriya suka ce a duniya ma gabaki ɗaya ruwa kashi biyu ne: ko dai ruwan ya zamo mai tsarki mai tsarkakewa, ko kuma ruwan ya zamo mai najasa. Shi najasa babu buƙatar sai an yi bayani, mun san menene najasa. Amma ruwa idan asalinsa mai tsarki ne, irin wannan da aka yi bayani aka ja aya, daga sama ko ya bubbugo daga ƙasa, to ba wani abu wanda zai zuba a cikinsa ya lalata wannan ruwan, ya zama na ruwan ya zama najasa. Suka ce babu wani abu, don sabulun wanka ya fada ciki, don manja ko man gyaɗa ya fada ciki, don kunu ko suga ko zuma ya fada ciki, duk baya sa ya zama me? Ya zama najasa. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, suna da hujja mai ƙarfi, hadisi ingantacce. Shine wato ainihin hadisin yana cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 66, wanda akwai wata wato ainihin rijiya wacce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin amfani da ruwan wannan rijiya, wanda wannan rijiya wata matattara ce da mata suke jefa kayan ƙunzugunsu na al'ada idan jininsu ya ɗauke, da wannan jinin da wannan kaɗar da wannan ƙyallen da me a cikin rijiya ake jefa shi. Hadi ga iya ka kazanta ko? Sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam meye hukuncin amfani da ruwan ta sigar yin harkar tsarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ai haƙiƙa ruwa mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'an, ba wani abu wanda zai najastar da ruwa, ruwan masu tsarki ne. To da wannan malaman Zahiriya suka kafa hujjan cewa wato ko da ruwa najasa ta zuba ciki, abin nan, wani abu ya zuba ciki daga baya, ba zai najastar da shi ba ya lalata ruwan. Abin da zai sa ruwa ya zama najasa ya zama tun asalinsa to ba mai tsarki ba ne. Amma in mai tsarki ne, don wani abu ya zo daga baya ya zuba ciki, ba zai lalata shi ba. Wannan shine maganganu da malamai suka yi akan kashi-kashin wato ainihin ruwa guda uku, ta yadda za su iya canza musu hukunci. Abubuwan suna da yawa, amma saboda yanayi na lokaci, kan wannan gaba za mu wato ainihin takaitawa. Allah ta'ala ya samu dace kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Amma abin da muke ba da shawara shine a ɗauki wannan zance na malaman Malikiya, tsakanin da Allah ya fi dacewa da ala thawab, akan daidai, cewa ruwa kashi uku ne: akwai mai tsarki, akwai mai tsarkakewa, akwai najasa. Da haka idan wani abu ya zuba a cikin ruwa na aikin da ake na yau da kullum, to barin ruwan a samu waɗanda ba su ba shi yafi. Allah ta'ala ya samu dace.